Wanda ya ce, "Malam, na siyi kayan sata, ban san na sata ba ne, sai daga baya ake faɗa min. Wanda ya siyi kayan ya ce min na sata ne, ya faɗa min ribar da zan ɗora masa, ni kuma sai na ɗora masa saboda son zuciyata, saboda ina hangen ribar da zan samu, haka na siya kayan, nima na siyar. Malam, tun daga ranar nake jin ban ji daɗi ba." Ka san da yasa baka ji daɗi ba? Saboda kana da imani. Shi wani ma ai ranar zai murna ya samu kayan sata, tunda shi kayan sata dama daɗinsa arha. Mutum zai sato waya ta miliyan 1, ya zo ya siyar da ita 20,000 ko 30 ko 50 ko 100. Shi sa kayan sata, duk mai siyan kayan sata ai dama arha yake bi, san banza ne, san banza ake kawo kayan siyan sata. Kaga yaro da waya, kai ka san dai wannan waya ba tasa bace. Ka gan shi da iPhone, iPhone ɗin nan tana kaiwa har akwai ta miliyan 2 ko ha 3 ma ko. To yanzu ma an ce akwai ta miliyan 5 ma wayar. To kai ka san dai wannan mai kama da abin nan ɗin nan, kai ka san wannan waya ba tasa bace. To sai kuma ka karɓa ka siya, ka bashi 50,000 ko 100 ka karɓa. Shi kuma tunda sato ta yi, ko nawa aka bashi a siya. Abinda malamai suka ce, idan mutum ya tabbatar kaya na sata ne ko ji zargin haka, to kai ya siya. In ku ka siya, abin yayi nisa yana damunka, ko babu hanyar da za a gyara abin. Don ka je yanzu ka ce kai ka siya, to ka da kes baya, sai a ce to duk satar da ake ma kai ne kake siya. Kaga ka kama kanka da kanka. Abin da za ka yi, wannan abin tun da dama ban arha ka siya, sai ka duba nawa ne kuɗinsa na gaskiya. In za a ma wayan nan kuɗi na gaskiya, za ta yi nawa? A kuɗinta na gaskiya za ta yi miliyan 1. A kuɗin sata kuma za ta yi, a siyan sata za ta yi 100,000, a siyan gaskiya za ta yi miliyan 1. To yanzu ana bin ka 900,000, sai ka cire 900,000. In ka san me wannan abin, sai ka kai masa ta kowace hanya. In baka san mai ita ba, to sai kai sadaka da wannan 900,000 da fatan Allah ya bashi ladan, kai kuma Allah ya yafe maka, kuma gobe ka ƙara. Bisa wanda ya zo ya ce mana yawo mai gidansa sata ta kuɗi mai yawa, kuma yanzu ya tuba, ya zai yi? Yana tsoron kada ko wasu ma sun masa irin wannan satar da yawa, ya je ya bayyana kansa a matsayin wanda ya sata, kuma a tuhume shi da dukkan satar da aka yi, kuma shi kuma yana jin nauyin ya ci gaba da riƙe wannan kayan sata, ya zai? Sai na bashi fatawa da wannan hadisin na lakama na waita wa lakama a kasta, cewa tunda mai gidansa ne, kaga suna hulɗa, wanda kuke hulɗa matsayin mai gidanka, akwai damar kai masa kyauta. To sai ka duba me yake so mutum ne, ko akwai abin da yake so. Wani mai son kayan marmari su apple su kaza, wani mai son waya, wani mai son agogo, wani mai son turare, wani mai son shadda, wani mai son kilishi, wani mai son a kawo masa gasasshen rago. Ga mai gidanka mai yafi so, sai kawai kai masa wannan kuɗin nasa ne, a yi masa gashi mai kyau da kuɗinsa, a sai masa agogo, a sai masa shadda, duk kuɗinsa ne. Ka je ka ce, "Mai gida, saboda mun yi kyakkyawan zama, an yi mutunci, an kuma rabu cikin lafiya, shine naga ya kamata in kyautata maka, shine na gaso maka rago, na siyo maka agogo, na siyo maka waya, na siyo ma shadda, har da atamfofin da za a ba mata duk gashi an siyo." Ce ka amma Allah saka ma da haba, da sauran yara na haka suke yi, ai da ban bata ba. Kai dawo ma mu ci gaba da hulɗa. Shi a zatansa kuɗinka ka bashi, niyyarsa kenan. Kai kuma a niyyarka, innamal a'malu bin niyyati, kuɗinsa ka dawo masa da shi. To haka yana ta cin rago yana murna, ashe kuɗinsa yake ci. Ai kaga ya fi sauƙi. Shi kai sai a duba niyyarka, kuma niyyarka ita ce muhimmiya ba tasa ba. Na'am, niyyarka ita ce muhimmiya, tunda kai daga kuɗin daga gurinka suka fito. To da niyyar da ka bayar ɗin nan, shi na nan sai ke ce masa laka ma akhassa wa laka ma nawaita. Shi yayi niyya ne yayi sadaka, amma baya son na gidansa ya samu, saboda ya ba 'ya'yansa abinci, ya ba su sutura, ya ba su magani, ya ba su ilimi, to kuma kyauta ma sai an musu. Da haka sai ya ɗauki kuɗi da daddare a ɓoye, ba wanda ya sani, sai ya tafi masallaci, sai je samu wani a cikin duhu kawai, sai ya bashi kuɗin.
Ya ce, "Ungo, ga kuɗi nan an baka fi sabilillahi." Shi kuma wanda aka ba ashe mawadaci ne, baya buƙata. Shi kuma sai ya ga ɗan wancan mutumin, shi ma bai san ɗansa ba ne, sai ya ce masa, "Ungo kuɗi kai ma." Yana zaune a gida kawai sai ga ɗansa ya dawo da wannan kuɗi. Sai ce, "Wallahi ba kai ne nufin ba ba, wallahi sai ka kawo an mai da su." Shi kuma ya ce, "Ai ba ni ka ba ba, wanda ka ba ne ya bani, wallahi ba zan bayar ba." To ya za a yi? Sai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka je aka mayo da Annabi sallallahu alaihi labari, na niyyar sadaka na kai ta nesa, gashi ta dawo gida. Sai laka ma akhasta wa laka ma nawaita. Kenan aka ware matsalar. To kai ba kai niyyar ka ba na nesa ba, kuma ka ba na nesa, to niyyar ka ta tafi. Kai ko ba ka karɓa ba, to kai kuma abin da ka karɓa naka ne, kai kuma abin da kai niyya taka ce. Shi yasa ake ware irin wannan matsalar da irin wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu sa'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.